Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna tare da Hausa English TV. Idan a yau ka fara shigowa wannan tasha ta mai albarka, tashar Hausa English TV, to ka danna subscribe, daga nan sai ka danna ƙararrawar tunatarwa domin da mun ɗora sabon darasi za a sanar da kai. Sunana Abubakar M Usman. So a yau za mu yi magana akan lokaci, ma'ana lokacin yin magana shi ake cewa tense. Daman tense shi ake cewa ma'ana abin da yake nuna lokaci a Turanci. Muna da abubuwan da suke nuna lokaci na farko guda uku. Idan muka rarraba su, kowanne yana haifar uku uku, amma dai yanzu za mu yi magana karan kansu tukunna. Akwai future tense. In muka ce future tense, yana maganar aikin da za a yi, ma'ana zan je kasuwa, zan ci abinci, zan yi tafiya, duk wannan shi ake amfani da shi, shine ake cewa future tense. Sai na biyu, past tense. Shi kuma past tense shine yake magana akan abin da ya wuce, ma'ana lokacin da ya riga ya gabata kenan. Sai kuma na uku, present tense. Shi kuma yana magana ne akan lokacin da ake ciki. Wannan su ne guda uku. Za a iya expanding ɗinsu zuwa uku uku, wanda gabaki ɗaya suke kamawa 12 kenan. To za mu yi magana akan shi future tense, ma'ana wanda yake nuna abin da za a yi, ma'ana abin da ba a yi ba za a yi kenan, shine future tense. Misali, ta ina ake gane future tense? Ta ina ake amfani da shi? Ana amfani da will and shall, ma'ana da will da shall. Misali na farko, idan za ka ce zan ci abinci, ma'ana ga misalan: He will eat food, zai ci abinci. She will eat food, za ta ci abinci. It will eat food, za ta ci abinci. Daman it tana indicating ɗin abu da yake mara rai ko kuma dabba. Sai kuma na huɗu, they will eat food, za su ci abinci. Sai na biyar, Musa will eat food, Musa zai ci abinci. Maryam will eat food, Maryam za ta ci abinci. Musa and Maryam, da Musa da Maryam, will eat food, ma'ana za su ci abinci. Haka will ɗin ita ake sawa in dai abin da za a yi ne. In za ka je kasuwa, I will go to market. He will, zai je kasuwa, he will go to market. Zai ci abinci, he will eat food. Zai sha ruwa, he will drink water. Sai kuma shall. Ita kuma shall an fi amfani da ita ga I da we. Ma'ana idan kai ne za ka yi abin, sai ka ce I shall eat food, ma'ana zan ci abinci. Idan da kai a ciki, ku kenan, shi ma za ka iya cewa we shall eat food, ma'ana za mu ci abinci. To haka yake kowanne, in dai abin da ba a yi ba ne za a yi, to ana amfani da wannan tense domin a tabbatar da shi. Ma'ana kamar misali ga shi, idan za a yi magana akan misali go, drink, smoke. An gane? Ma'ana misali in za ka yi amfani da waɗannan verb ɗin, za ka iya misali ka ce he will go, ma'ana he will go, zai tafi. She will drink, za ta sha. They will smoke, za su zuƙa. Ma'ana in dai abin da za a yi ne ana amfani da will, sai dai idan kamar kai ne ko kuma ku, shine ake amfani da shall. I shall eat ko kuma we shall eat, za mu ci. Amma duk sauran ana amfani da he will, he will, he will a wajen nuna abin da zai faru. Ma'ana dai idan ga waɗanda suke so za su bi mu ta kan hanyar mu ta koyarwa ta WhatsApp, ga lambar wayar da za su neme mu: 08039448974. Idan kuma daga wajen Najeriya kake, sai ka sa +23 +234, sai kai 8039448974. Ni kuma sunana Abubakar M Usman.
And I'm saying have a wonderful evening. Thank you.